A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan farfajiya mai albarka a wannan tasha tamu da muke gabatar da karatuttuka domin amfanar da al'umma. Abin mamaki, jiya da daddare mun ci karo da wani bidiyo wanda aka samu ɗaya daga cikin malamai na Wahabiyawa, malamai na Izala, masu da'awa, masu ba da fatawa, kuma gashi a tsakiyar mata yana cashewa. Wanda mu 'yan ɗariƙu muna maulidi, 'yan yara matasa, 'yan mata da samari suna murna don samun Annabi Muhammadu, suna yin rawa, ana kafirta mu, ana bid'antar da mu. To ga malam ƙiri-ƙiri a tsakiyar mata, hasali ma ga wata mace a tsakiyar maza tana kama mai hannu tana juya shi, kuma wai malami mai ba da fatawan addini. To daman ita innal haqqa bayyinun wa innal batila bayyinun, ita gaskiya a bayyane take kuma ƙarya ma a bayyane take. To saboda haka za ku gani da idanunku, kamar yadda wannan ni na ɗauko shi ne ma a shafin Sheikh Musa Asadus Sunnah, saboda abin da ya gani da kanshi ya tirda abin da Malam Aminu Daurawa ya yi, abin da Malam Musa ya rubuta a shafinsa, tir da wannan malami Daurawa yana zabga rawarsa. Shine abin da na ɗauko a cikin shafin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah fans. To a wannan shafi na ɗauko muku, bari ku gani yadda Malam Aminu Daurawa yake cashewa abin shi da wata mace. Shi ne ake nunawa a wancan aron da kuke gani, ku duba da kyau. Kun gani? Malam Aminu Daurawa ne ke cashewa. Kuma abin da zai baka mamaki, waƙan ma irin waƙan Turawa ne. A gani ko? To wannan shine fa Malam Aminu Daurawa. Gashi nan, ba mu sani ba matar shi ce, ba matar shi ba ce, ƴan uwar shi ce, ba ƴan uwar shi ba ce. To gashi da ta riƙe hannun malam har da juyawa irin na Turawa ana cashewa. To ita gaskiya dai a bayyane take, kuma ƙarya ma a bayyane take. In an yi magana sai ku jawo aya wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna, su masu waƙa batattu ne suke bin su. To yanzu inda haka ne, malam ya bi batattu kenan. Tunda gashi waƙan nan ba ta yaban Annabi Muhammadu ba ne, gashi kuma a cikin hall ga mace a tsakiyar maza. In matar shi ce, me zai kawo matan malam tsakiyar maza? In ƴar shi ce, me zai kawo ƴar malam tsakiyar maza? Idan kuma ƙannuwarsa ce, me zai kawo ƙannuwar malam tsakiyar maza? In mamar shi ce, me zai kawo mamar malam tsakiyar maza? To saboda haka muna jan hankali ko muna kira ga dukkan sauran malamai mu kiyaye mutuncinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka gan shi malami, Allah ya ce ya zaɓe shi ne. Summa arsalnal kitabal lazi nastafaina min ibadina. Sannan muka zaɓi wanda muka ba su Ƙur'ani littafi daga cikin bayanmu, mun zaɓe su ne. To in Allah ya zaɓe ka, sai ka girmama kanka. Malami ne Daurawa, wannan kuskure ne wanda ka tafka, kuma duniya gashi ta gani matsayinka na malami, gashi ka zo kana rawa kana cashewa a gaban al'umma, wannan bai inganta ba. Duk da shi hukunci na rawa yana da hukunci a addinin Musulunci. Mujarradin rawa don shiga cikin wani nishaɗi da farin ciki ba shi da matsala, domin an tarbi manzon Allah da waƙa da rawa. Duk jamhuriyar malaman musuluncin duniya sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga garin Makka zuwa garin Madina, an tare shi da ɗala albadaru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i. Ana buga mandiri, suna rangaji, suna murna, suna farin ciki. To mujarradin rawa, matuƙar ba za a cakuɗe da maza da mata a yi rawa ba, maza su yi rawansu don murna da farin ciki, matuƙar abin da za a faɗa a cikin rawan ba batsa ba ne, ba saɓon Allah ba ne, to babu laifi. Haka malamai sun tafi, mata su ma in wani sha'ani ya taso su haɗu su yi rawa tsakaninsu, babu batsa, babu alfasha, shi ma babu laifi. Amma a haɗu maza da mata ana rawa wanda ba muharramai ba, wannan haramun ne, kamar yadda Malam Aminu Daurawa ya aikata a yanzu, ya aikata haramun, sai dai je istighfari kuma ya nema afuwa daga wurin ɗalibansa, domin in ba haka ba zai koya ma ɗalibansa da yake ba da fatawa, domin duk wanda ya gani zai ce a to shikenan, ai babu dai laifi tun daga malam yayi, domin malam hujja ne a addini.
Mu bari mu je in sha'ani ya taso mu cashe mu yi ta rawa. To saboda haka lallai ilalla Malam Aminu Daurawa, wannan kuskure ne kai ko muna nasiha a gare ka, bai kamata a matsayinka na mufti ba. Lallai dukkan ɓangarora na addinin Musulunci su tabbatar da cewa daidai gwargwado Allah ya baka fahimta kuma Allah ya baka ilimi, tunda kana ƙoƙari wurin ba da fatawa. To mufti bai kamata a same shi da wani abu wanda zai gusan masa da mutuncinsa da darajansa a addinin Musulunci ba. Saboda haka Malam Aminu Daurawa, ya kamata a kiyaye, a gyara wannan kenan. Sa'an nan ya ku Salafawa da kuke hana, da Wahabiyawa da kuke hana mu ɗan ɗariƙu sufaye mu yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan ana yaban annabin mu tashi. To ga malamin ku yadda ya kasance a fili, a hall an sa waƙa ba na yaban annabi ba, waƙa na Turawa, ana cashewa, malam na cashewa har da juya malam. To saboda haka ƙalubale a gare ku, ya kamata ku fito, ya ku malaman Wahabiyawa, ku gaya wa malam gaskiya in gaskiyan kuke nufi, kuma malam nasiha in nasihar kuke nufi. Na tabbata da ɗaya daga cikin malamai na ɗariƙa ne ya yi wannan abin, to da yau ɗin nan da duk Afirka ta riga ta ruɗe, ana tozarta shi, ana zagin shi, ana aibanta shi. To mu ba a rene mu a zagi da aibantawa ba, nasiha ne muka fito mu yi, domin Manzala sallallahu alaihi yana cewa addinu an nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa la'immatul muslimina wa ammatihim. Mun zo mu ma Malam Aminu Daurawa nasiha ne akan wannan abu da ya fitar wanda bai dace ba, kuma bai dace da mutunci da muru'a na malami ba. Ko da ba malami, babban mutum bai kamata a gan shi a cikin mata a cakuɗe yana rawa ba. Dukkan farin cikin da Allah ya saukar a gare shi zai iya yi tsakanin shi da iyalin shi a cikin gida, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura Nana Aisha akan kafaɗarsa yayin da ayarin Habasha suka taho suna waƙa, suna kiɗa, suna rawa, tana kallo har manzo Allah zai sauke ta, tace a'a manzo Allah, ban gaji ba, a bar ni haka, a bar ni ci gaba da kallo. Annabi ya ce hasbiki ya Humaira, hasbiki ya Humaira, ya ishe ki ya ke yau wannan jan mata, ya ishe ki ya ke wannan jar mata. Saboda haka wannan nasiha ce daga gare mu zuwa gare ka Malam Aminu Daurawa, bai inganta ba. Saboda haka nan muna kira ga sauran malamai su fito su yi bayani wa Malam Aminu Daurawa, Aminu nasiha, domin laisa hunaka man yakalu min alqati illa rasul, babu wanda zai iya kuɓuta daga kuskure sai manzon Allah. Annabi shine baya kuskure, amma yayi Allah ya gafarta mai. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansar allazina tabauhu laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. In ma yayi Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mai. To saboda hakan nan lallai ilalla ya kamata mu gane, watakila malam ya samo wata fatawa ne wanda yake ganin hakan babu laifi, shi yasa kuma ya zo ya gabatar da wannan casu a gaban al'umma. Da saboda haka muna sauraron malam, in akwai wata fatawa wanda ta tabbatar da ka shiga cikin mata, ka riƙe hannunta, ta riƙe hannunka, kuna juyawa, to za mu iya samun wannan karatu asalin daga bakin malam, dan na san bidiyo in ya fita zai zagaya wajen malam, watakila ya san ana ɗauka, watakila kuma bai san ana ɗauka ba. Kamar yadda muka yi bayani, mujarradin rawa maza su yi, mata su yi, babu laifi. Shi yasa zaka ji Barhama Sahibul Faida yana cewa uhassinu shi'ran fi madihika sayyidi wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqasa. Yace ina kyautata yabo a cikin yabonka shugabana, kuma ina rawa. Eh, amma Shehu Ibrahim ba yana rawa da mata ba. An ana yabon annabi yana ɗan rangazawa, kamar yadda Shehu Laminu Inyas yake yi, kamar yadda Shehu Abdul yake yi. Yace law anni fatan, ina ma ni saurayi ne yayin da ake yabon annabi, yuhsinu raqasa, in kyautata cashewa cikin yabon Annabi Muhammadu. Saboda haka daga yau ya ku Wahabiyawa, ku kama kanku, ku daina zargin mu. In kun ga muna yabon annabi muna cashewa, jazaba ce ta kawo mu, jazaba ce ta sanya mu. Sannan ina so in isar da saƙo ga wannan ɗan barandan malamai, Ahmad Zinatul Fata daga Maiduguri, wanda yake son duniya ta san shi, mai ainihin sharri wa Shehu Ahmad Tijani, Na ji yana waɗansu karatuttuka, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, wanda Jawahirul Ma'anin nan bai ma iya karanta shi ba, ballantana ya fassara shi. Ya ce wai Shehu Ahmad Tijani ya ce manzon Allah mutum ne kaman kowa. Idan ka duba Jawahirul Ma'ani, babu inda Shehu Tijjani ce manzon Allah mutum ne kaman kowa. Ku ne kuka koyo wannan a wurin malamanku, su Ibn Taymiyya, su Malam Abubakar Mahmud Gumi, su Ahmad Gumi, suke rena manzon Allah, suke cewa Annabi Muhammad mutum ne kaman kowa. Wannan kadiyar da ta zo cikin Jawahirul Ma'ani, inda Shehu Tijjani ya kawo ayan Qur'ani ce da Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum, sai ce yuha ilayya. Annabi Muhammadu mutum ne misalin ku, amma bambancin ana ma Annabi Muhammadu wahayi. Amma da yake Ahmad Zinatul Fata maha'incin addini ne, sai ya zamanta cewa sai ya yanke wannan wuri, sai ya ce Shehu Tijjani ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Ƙarya ne. Kowa ya san mu Tijjanawa muna girmama janabin Sayyidina Rasulullahi. Duk wanda ya ji wannan kalaman daga bakinka Ahmad Zinatul Fata, zai tabbatar da cewa sharri ne da ƙage da kuma shishshigi. Littafin da ba naka ba ka shiga ka kutsa cikin shi, fassara karatun ma baka iya wa, ballantana fassara. Saboda haka muna kira gare ka, ka ji tsoron Allah. Duk wanda ya zauna a kujera na malinta, to ya kamata ya zama khalifa ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin shi khalifa na manzon Allah to baya faɗan magana sai ta gaskiya. Saboda ka kiyaye, Ahmad Zinatul Fata, wannan ƙarya da kake sharara wa shi Ahmad Tijani, ran alkiyama za a muku shari'a. Kuma zan zo zan yi ma karatu na musamman. Ban taɓa bibiyan ka ba, amma na ga ha'incin naka da ƙaryan naka ya fara yin yawa akan Maulana Shehu Ahmad Tijani. Zan bibiye ka, zan maka karatu lafiyayye dan ka san waye Shehu Ahmad Tijani. Baka isa ka da Ibn Taymiyan ku da Shehu Ahmad Tijani ba. Na farko, Shehu Tijani jikan Annabi Muhammad ne, ba tsaran Ibn Taymiyyah al-Harrani bane a ko ina. A ilimi ma Shehu Tijani ya fi Ibn Taymiyyah ilimi. A nasaba Shehu Tijani ya fi Ibn Taymiyyah nasaba. To za mu yi karatu mu gaya maka wane ne Shehu Ahmad Tijani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.